نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku, miladiya 2024 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya jaddada rahama a gare shi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, muna haɗuwa a bisa munasabar watan Ramadan, inda muke sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran, kuma jiya mun yi karatu, mun karkare karatu a ƙarshen fa'idoji na aya ta 49, haka ne? Yau za mu tashi daga kan aya ta 50 kenan. Bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani akan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam. Allah ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat. Annabi Isa ne yake bayani, ya ce kuma a halin kasancewa ta mai gaskatawa ga abin da yake gaba gare ni na at-taura. Wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum. Kuma Allah ya aiko ni dan in zo in halasta muku wani ɓangare, wani sashi na wasu abubuwa da aka haramta su a kanku. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum. Sannan na zo muku da ayoyi, jinsin ayoyi daga wurin Ubangijinku da ke nuna gaskiyar da'awata Fattaqullaha wa ati'un. Lallai ku ji tsoron Allah, sannan ni kuma ku yi da'a da biyayya a gare ni. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Lallai Allah madaukakin sarki shine ubangijina kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, to ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim. Wannan shine hanya madaidaiciya, shine tafarki wanda yake miƙaƙe. To a waɗannan ayoyi guda biyu, Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari irin bayanin da Annabi Isa ɗan na Maryam ya yi wa mutanensa, domin cikin abin da ya gaya musu, wa rasulan ila bani Isra'ila. Tun kafin nan ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila. Kun ji inda Allah ya fara bayani. Allah ya zai sanar da shi alkitaba, sanin abin da aka saukar na littattafai da suka gabata, ko kuma koyo da ƙwarewa a rubutu, wal hikmata da ilimi na shari'a, wat Taurata ya sanar da shi ma at-taura, wal injila. Wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Sannan Allah ya aike shi a matsayin manzo zuwa ga banu Isra'ila, da ya je ga abin da ya gaya musu, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni na zo muku da wata aya daga wurin Ubangijinku, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Ina kwaba ƙasa in yi mutum mutumi na tsuntsu, idan na hura masa iska da bakina shikenan sai ya zama tsuntsu ya tashi, ana ji ana gani. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi idhnil wa uhyil mauta bi idhnillah. Ina warkar da wanda aka haife shi da makanta, da wanda aka haife shi da cuta ta fata ko ta kuturta, sannan ina rayar da matattu, duka wannan da izinin Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Sannan ina iya ba ku labarin abin da kuka ci da wanda kuka aje kuka taskace a gidajenku. Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. A cikin wannan tabbas akwai alama da ke nuna muku cewa ni manzon Allah ne da gaske, in ku mu'minai ne. Sai Allah ya ce wa musaddiqan lima baina yadayya. Kaga wannan wawun din ta atsafi ce, an yi atsafinta a wa rasulan ila bani isra'ila. An gane anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum har zuwa ƙarshe. Sannan kuma haka nan wa musaddiqan. An gane Allah ya aiko Annabi Isa ya zan musaddiqan lima baina yadayhi, yana gaskata abin da yake gaba gare shi. Menene yake gaba ga Annabi Isa? Min at-taurati, na at-taura. Anan malaman tafsiri suke cewa wannan wa musaddiqan din to an yi adafin shi ne akan abin da ya gabata, saboda haka ne ma ya zama mansubi, domin hali ne halin kasancewa ta mai gaskata littafin attaura da Allah ya saukar da shi kafin a aiko ni. An gane, dan ya ce waji'tukum bi ayatin min rabbikum, to na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku, sannan waji'tukum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, kuma na zo muku ina mai gaskata abin da Allah ya saukar na attaura kafin ni a zo kaina a saukar mani da injila. An gane jama'a? To da Allah madaukakin sarki ya ce min at-taurati, at-taura kowa ya sani shine littafin da Allah madaukakin sarki ya saukarwa Annabi Musa.
Kuma shine jigo, shugaba, jagora na dangin littattafan da aka saukar a cikin Banu Isra'ila. Babu littafin da ya kai Attaura. An gane jama'a? Sannan bugu da ƙari, shi littafin Attaura tsakaninsa da Injila kamar A ne da B. Shi Attaura shine A ɗin. Injila da ya zo, wasu abubuwa ne aka yi gyare-gyare a Attaura. An gane jama'a? Sannan bugu da ƙari, shi Attaura da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Musa da shi, littafi ne mai daraja, matsayin shi ya kai Allah da kanshi ya rubuta Attaura a allo, sannan ya baiwa Annabi Musa. An gane jama'a? To da ya zo shi Annabi Isa yana gasgata littafin Attaura. Malaman tafsiri suka ce ya gasgata Attaura ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, da ya zo ya tabbatar da cewa Attaura littafin Allah ne, gaskiya ne, ba ƙarya Annabi Musa ya yi ba. An gane? An gane kuwa? Sannan fuska ta biyu, sannan duk abin da ya zo a cikin Attaura ya gasgata shi, ya ce haka, haka yake. Asalin littafin gaskiya ne, daga Allah yake. Sannan abin da ke cikin littafin kuma gaskiya ne, haka Allah ya faɗa. Fuska biyu ne ko ɗaya? Na'am? Fuska biyu ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. To shi Attaura ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi da irin wannan matsayi, da irin wannan daraja, domin Allah ya rubuta Attaura sannan ya ba Annabi Musa. Har malaman tafsiri suke cewa shi Attaura shine asali, jigo na dukkan littattafan Banu Isra'ila, kuma ya fi kowanne daraja a cikinsu. Kai, a duk littafan da Allah ya saukar daga sama ma, in ka cire Alƙur'ani, to babu kaman Attaura. An gane jama'a? To Annabi Isa da ya zo, ya zo yana mai gasgata Attauran. Wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum. Sannan kuma na zo muku domin in halasta muku wani ɓangare na abubuwan da aka haramta muku a baya. Wa ya haramta musu a baya? Allah Maɗaukakin Sarki a shari'ar Annabi Musa. Saboda bijirewa da tirewa da kangarewa, shikenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ta haramta musu abin da suke so. Ya ce wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ikhtalata bi azmin dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Su kuma Yahudawa mun haramta musu dukkan wata dabba wacce akaifanta ba a tsage suke ba. Ƙumba take da shi amma kuma a haɗe ba a tsage ba. Kamar wace irin dabba kenan? Kamar raƙumi. Da wanne? Jimina. Raƙumi ne da jimina jama'a. Shi doki ai kofato yake da shi. To aka haramta musu cin raƙumi, aka haramta musu cin jimina. An gane jama'a? Sannan sai kullazi zufur wa min al-baqari wal ghanami, a dangin shanu da awaki da tumaki da raguna ma haramna alaihim shuhumahuma. Shi ba yahude yana son kitse, sai Allah ya haramta mishi kitsansa, ya kuma haramta masa kitsan rago. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai kitsan da ake samu a baya. An gane? A ƙashin baya, naman da ke ƙashin baya akan samu wani kitse a haɗe da shi, sai dai wannan awil hawaya ko kitsan da yake haɗe da kayan ciki.
Aw makhtalata bi azm, ko kuma wanda ya cakuɗa da kashi. Zalika jazainahum bi baghihim, haka muka yi musu sakamako a sanadin zaluncin su. Allah ya ce wa inna la sadiqun. A wata ayar Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Saboda zaluncin Yahudawa muka haramta musu daɗaɗan abubuwa da Allah ya hore musu su more rayuwa su ji daɗi da shi, don ba su da mutunci. An gane? To da sun yi tsiya sai Allah ya ƙuntata musu. Yayin da aka haramta musu waɗannan tsayibat ɗin, ba haramta musu don komai ba sai don zalunci da ƙetare iyaka da haddi da suke yi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki bayan Annabi Musa ya wuce sai ya aiko Annabi Isa, wanda shi kuma Annabi Isa da ya zo, wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Cikin waɗannan abubuwan da aka haramta musu a baya, yana cikin dalilan zuwansa ya zo ne dan ya zam ya halasta musu wasu daga ciki, ba duka ba. An gane? Dan ya ce ba'd allazi hurrima alaikum, wasu daga cikin abin da aka haramta muku. Mun ji waye yanzu zai halasta, waye zai halasta? Eh, Annabi Isa. Eh, ai ya ce wali uhilla lakum, ko ya danganta halastawan zuwa ga kanshi. Za mu zo kan wannan gabar, amma yanzu a zahiri haka Annabi Isa ne, ko? To waye ya haramta a baya? Ba'd alladhi hurrima alaikum. Wa ya haramta musu? A ayoyin guda biyu da na kawo dukansu suna tabbatar da cewa Allah ne ya haramta musu. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur. Wa ya ce harramna? Kaga Allah ne ya haramta musu kenan. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin. Wa ya haramta musu kenan? Allah madaukakin sarki. An gane jama'a? Kenan da Allah ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, to mu ji wane ne ya haramta din? Allah madaukakin sarki shine ya haramta. Duk da a nan wurin an kawo shi a siga da malaman larabci suke yin ladabi a Alkur'ani su ce mabniyun lima lam yusamma fa'ilu, an gina shi ne a tsarin da ba a ambaci mai aikin ba, aka dai gina shi a haka, abin da aka haramta muku. To mun ji wa ya haramta din ko? An gane jama'a? Wanda ya haramta ai sananne ne, shine wanda ya isa ya haramta. Wa kenan? Yace waji'tukum bi ayatin min rabbikum, sannan na zo muku da aya ta musamman daga wurin Ubangijinku. A nan wurin Annabi Musa, Annabi Isa ya ƙara maimaita maganar aya ɗin nan. A ayar da ta gabata sai da ya ambata sau biyu, a nan kuma ya ƙara maimaitawa. An gane? A baya kar ku manta ya ce inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. An gane? To a nan kuma waji'tukum bi ayatin min rabbikum. Malamai suka ce me bambanci tsakanin wancan da wannan? Bambancin shine wannan ayar inna fi zalika la'ayatan lakum ya keɓanci abin da Annabi Isa ya bayar da labari na ƙarshen nan ne. Ayar da Annabi Isa ya bayar da labari na ƙarshe, aya ta farko gazgata Attaura, aya ta biyu halasta musu wani ɓangare na abin da aka haramta musu a cikin Attaura. An gane? Kenan idan haka abin yake, inna fi zalika la'ayatan lakum a can daban ne. An gane? Ay waji'tukum bi ayatin min rabbikum a can daban ne, sannan a nan kuma inna fi zalika la'ayatan lakum shi ma daban ne. An gane? Wancan ayar wani abin ake nufi, wannan ayar kuma wani abin ake nufi. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi mun biyayya. To idan an ce a ji tsoron Allah, me ake ce matakawa?
Abinda ake ce matakawa shine riƙe garkuwa da mutum zai tsare kansa ya kare kansa daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine takawa. An gane? To wace hanya ake bi dan a samu takawar, dan a samu garkuwar a riƙe? Ai ba wani abu ne riƙe garkuwan ba face abu biyu: bin umarnin Allah da kuma ƙauracewa abin da Allah ya haramta ya hana. Shine in kai wannan to ka yi abin da za ka samu kariya da garkuwa daga fadawa cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan ma'ana ce gamammiyar ma'ana. Amma idan aka kawo takawa, wani lokaci akan kawo takawa a kuma haɗa ta da albirru. To idan aka kawo takawa aka haɗa ta da albirru, takawa yana wakiltan ɓangaren abin da Allah ya haramta, albirru kuma yana wakiltan ɓangaren abin da Allah ya wajabta, ya yi umarni, ya halasta, ya ce ai. An gane jama'a? Haka Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kenan ku taimaki juna wurin albirri, bin umarnin Allah, attaqwa, ku taimaki juna wurin kauracewa sabawa Allah. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. To takawa dai, idan kana son ka san faɗin takawa, shine bin abin da Allah ya ce a yi, saboda kana da hujja da dalili na Alkur'ani ko sunna ta ce a yi, sannan kuma ka yi shi kana mai neman lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. An gane? Ƙauracewa abin da Allah ya ce a bari, sannan za ka ƙaurace ne saboda ka yarda ka yi imani Allah ne ya haramta, ya zo a ƙur'ani ko a sunna ko a ijma'i. An gane? Sannan kuma za ka ƙaurace ne kana mai tsoron fushi da azabar Allah. Wannan shine takawa. Wasu malaman suka ce takawa shine ƙauracewa zunubi. In dai mutum baya aikata zunubi, to a bar shi ba zai da'a. An gane kuwa? In dai baka je layin zunubi ba, to a layin da'a za a same ka. Abin da ke hana yin da'a me? Eh? Me yake hana yin sunna? In baka bi layin bid'a ba, a sunna za a same ka. Me yake hana tauhidi? In baka bi layin shirka ba, a tauhidi za a same ka. Sai suka ce kawai kauracewa abin da Allah ya haramta shine takawa. Har ma al-Imam Shafi'i yake cewa khalli dhunuba sagiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa amal kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna sagiratan innal jibala min al-hasa. Ka kaurace wa zunubai manya da ƙanana, wannan shine takawa. A rayuwarka ka zam kamar mai tafiya a hanya da take cike da kaya, yana jin tsoron abin da yake gani na kaya kar ya taka. Karkarai na aikin zunubi, duk manyan duwatsun nan da kake ganin su daga tsakuwa suka fara. An gane jama'a? Allah ya sa mu cikin masu takawa. Wa ati'un, Allah ya ce wa ati'un, ku yi mun da'a da biyayya. Asali wa ati'uni ne, amma Allah ya ce wa ati'un dan hakan ya inganta a larabci, kuma saboda duba da yadda ƙarshen ayoyin suke kasancewa. Abinda Allah yake cewa shine ku yi min, ku amsa kirana a cikin dukkan abin da na umurce ku da shi, ku amsa kirana a cikin dukkan abin da na hane ku aikata shi. An gane? To yin aikin da'a yana cikin takawa ko baya ciki? Eh? To me yasa aka ce fattaqullaha kuma aka ce wa ati'un, aka kawo takawa sannan aka kawo da'a? Eh? Na'am? A nan wurin abin da ake magana takawa, abin da Annabi Isa yake magana takawa, Ya ƙunshi janibin iya abin da Annabi Isa ya zo wa Banu Isra'ila ne da shi, shine takawa a wannan lokacin na yi ko bari. An gane kuwa? An fahimta? Domin annabin da aka aiko maka, abin da ya ce maka yi, in kai kayi takawa. Abin da ya ce maka bari, in ka bari shine kayi takawa. Shi kuma a wannan lokacin Annabi Isa shine manzon Allah da Allah ya aiko. Saboda haka ne ya ce fattaqullaha, wato in nace muku Allah ya ce ai kaza, ku bi. In nace muku Allah ya ce kar ai kaza, to ku bari, kar ku aikata. An gane jama'a? Domin takawa ana umurtan kowa ne da wannan. Amma da aka ce da Allah ya ce wa ati'un, to hakan yana nufin cewa takawa ta ƙunshi janibin gasgata Annabi Isa, da'a kuma ta ƙunshi janibin gasgata Allah madaukakin sarki a cikin abin da ya saukar a Attaura. An gane jama'a? Idan aka ce da'a, malaman tafsiri suka ce shine yin muwafaka ga umarnin da aka baka na aikatawa ko na bari. Idan aka baka umarni na aikatawa, in kayi muwafaka da shi, me za a gani a tare da kai? Aikin kayi. Idan kuma kayi muwafaka da umarnin da aka baka na hani, me za a gani a tare da kai? Bari. Jamil, barin abin da aka ce wannan shine takawa, an ai shine da'a. Muwafaqatul amri tajannuban lin nahyi wa fi'lan lil ma'muri. Wannan shine da'a. Duk wanda ya kauracewa abin da Allah ya haramta, to ko shakka babu idan yayi haka ne saboda Allah ya haramta, to yayi da'a kuma zai samu lada. Amma wanda ya kauracewa abin da Allah ya haramta, ba yayi haka dan Allah ya haramta ba, sai dan ya kasa, zai samu lada? Idan ma yayi yunkurin yi din abin ya gagare shi, ya so ya shiga gidan mutane ya musu sata ko yayyayi ya kama garin ya haura ya kasa, ya cije ya girgiza kai ya ƙara gaba. Wana jin ba za a bashi zanubin ba tunda bai shiga ya yi satan ba? Eh, me ya hana shi shiga ya yi satar? Kasawa ne, ya kasa ne. To ba irin wannan barin ake magana ba. A'a, ka ji Allah ya hana, ka duba girman Allah da ya hana ka ƙauracewa abin da Allah ya hana ɗin, to kayi wa Allah da'a. Allah ya yi umarni, ba wai kai kawai kana da sha'awar abu ne ka yi shi ba, a'a, Allah ne ya ce a yi, kuma ka yi shi saboda Allah ya ce a yi, kana neman lada a wurin Allah, wannan shi ne da'a. An gane? Ko ba a gane ba? Kuma da da'a ba a samunsa sai da imani. Ko me mutum ya yi idan dai ba imani, to ba da'a ba ce. Shi yasa arna kafirai ko me za su yi ba da'a ba ne, ba lada. Saboda me? Sun kuskure ma asali. Asalin shine mene? Imani ba su yi ba. An gane? Da'a na farko sun kaura, sun bijire masa, imani da Allah. To wani kuma da'a ne a ƙarƙashin wannan zai karɓo a wurin Allah har a dube shi a ba mutum lada? An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam Usaimin a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya nuna cewa in mutum ya yi yan aikata sako dan bai samu ya aikata ba, ba a cewa yayi wa Allah da'a. Saboda hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmi biyu suka fito, kowa ya ɗauko makami, an gane, suka gwabza fada, aka kashe ɗaya, annabi ya ce to da wanda ya kisan da wanda aka kashe duka 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce hadal qatil, Fama balul maqtul ya Rasulullah? Suka ce wannan da mun ji shi yayin kisa, in an ce dan wuta ne ya cancanci wuta, amma shi wannan da aka kashe me laifinsa? Sai annabi ya ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma ya ɗauko makamin kuma ya zo ya yi dukkan mai yiwuwa ya ga shi ya kashe ɗan uwansa, sai ɗan uwansa ya samu sa'a a kan shi ya kashe shi. An gani? Yanzu rashin kashe ɗan uwansa a nan ya yi daidai da yadda Habila ya ki kashe Ƙabila? Ba iri ɗaya ba ne. Shi wancan da ya ce la'aktulan na Ƙabila ya ce da Habila, sai Habila ya ce inna ma ya taƙabbalu Allahu minal muttaqin. La in basaqta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Kaga tsoron Allah yana da ƙarfi. Kuma aka gwabza shi ma in ya samu sa'a zai iya kawar da dan uwan nasa. Amma me ya hana shi? Da'a, shine tsoron Allah din. An gane jama'a? Saboda haka mu riƙa kallon abin da muke yin shi a matsayin da'a, mu riƙa kallon abin da muke yin shi a matsayin kuma zaɓinmu. An gane? Ko aikin ɗa'a ne, idan dai ka yi shi ne ba don ka nemi lada a wurin Allah ba, ba don Allah ya ce ka yi ba, ka yi. A'a, wata manufa ce ta sa ka yi, to abin da ake bayarwa na lada ba za ka samu ba. Ya kake tsammanin ciyarwa a watan Ramadana, ya matsayin shi yake? Eh? Eh? Ai ladan ma ba zai misaltu ba. To idan wani ya ciyar kawai saboda a ce ya ciyar ba, duk gara basa da ladar da ake badawa shi zai samu? Eh? Ba zai samu. Ya zo za a ciyar ɗin, a zo rabawa ya ce to ina 'yan jarida? Kayan Ramadana sai an kawo 'yan jarida? To me yasa za a yi kenan? Eh?
Don mutane su.
Ɗaya ne cikin biyu, ko dai dama zallar riya zai yi, ko kuma yana da tausayin yi ɗin kuma yana yi amma ana zagin shi ana cewa baya yi. Don haka ya ce a kawo 'yan jarida su ɗauka su su yayata don ya hana mutane zaginsa, ya kuɓutar da su daga cin nama da kuma ɗaukar laifinsa. Akwai wannan ko babu? Eh? Idan wannan dalilin ta sa ya ce a kawo 'yan jarida, aikin shi na nan kuma zai samu lada. Amma idan wancan na farkon ne fa, kawai za mu ɗauki dukiyarmu ne mu baku, ba mu tallata ba, a to kawai shi kawai ba lada. Wata rana ana bayani akan Abdullahi ibn Jad'an, wani irin karimi ne da aka yi shi a jahiliya. Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce yanzu shi Abdullahi ibn Jad'an irin kyauta da karamcin da yayi, wai za a biya shi? Allah zai ba shi lada? Sai annabi ya ce la yabnata siddiqi li'annahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Ai bai yi imani ba, dan haka ba lada. Duk abin da ya kashe ɗin nan ya kashe a iska. Idan akwai moriya na godiya da girmamawa da ake yi a duniya ya samu wannan, to iya raban shi kenan. An gane? Kai ko mumini idan kayi saboda Allah, zaka ga godiyar, zaka ga ƙauna da mutuntawa da girmamawa daga mutane, sannan kuma wannan duka ribar kafa ce. Sai ka je ma ka ga ainihin sakamako. Allah ka taimake mu mu riƙa yin ayyukanmu duka da za mu yi don neman yardarka. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Yayin da Annabi Isa ya umurci bayin Allah mutanensa da su zama masu takawa, sai ya kawo musu hujja da dalilin da yasa yake umurtansu su zama masu takawa kuma su zama masu da'a ga Allah. Menene? Inna Allaha rabbi wa rabbukum. Allah din da nace ku yi wa takawa ku yi masa da'a, to shine ni kaina shine ubangijina, kuma ku kanku shine Ubangijinku. Malaman tafsiri suka ce ya fara da gabatar da kansa Saboda wuri ne na ƙasƙantar da kai, to wanda ya fi kowa daraja shi ya fi kowa dacewa da tawalu'u da ƙanƙan da kai, sai ya fara gabatar da kansa a wurin. An gane? Ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum. Idan kuma aka ce ar-rabbu shine wanda ya cika sifofi guda uku: al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbiru ko al-mutasarrifu. Al-khaliq wanda ya halittar, al-malik wanda yake da cikakkiyar mallaka ta halittar, al-mudabbiru ko al-mutasarrifu wanda yake gudanar da halittar, in ta ci shine, in ta yi lafiya shine, in ta yi bacci shine, in ta tashi shine, numfashi shine, takawanta shine, komai shine. An gane? Allah kenan. Wane ne ya isa a ce mishi rabbu da ma'anar ta faffada? Eh, ai ba a ce ma wani ar-rabbu sai Allah. Inna Allaha rabbi wa rabbukum. Shi ya halice ni kuma shine cikakken mai mallaka ta, sannan kuma duk abin da kuka gani na rayuwa na a hannun shi yake, shi yake gudanarwa. An gane? Kuma haka ne, shi ya halice ku, shi ya mallaki rayuwarku gaba ɗaya, kuma shi ne mai gudanar da komai a rayuwarku. Hadha siratun mustaqim. Hakan shine tafarki wanda yake miƙaƙƙe. A nan ne malaman tafsiri suka ce idan aka ce as-sirat ana nufin at-tariqu al-wasi'u al-mustaqim. In aka ce as-sirat ita ce hanya yalwatacciyar hanya faffada, sannan kuma miƙaƙƙiya da babu kwana. Wannan shi ake ce ma as-siratu shi kadai. An gane jama'a? To amma idan hanya ta zamkuntatacciya ce a kira ta sirat? A'a. Idan hanya ta zama akwai kwana ko har tudu da kwari, hawa da gangara, akwai kwana dama ko hagu, a kira ta sirat? Ba sirat ba ne. A kira ta sabil, a kira ta tariq, amma as-sirat a'a. Hanyar da ba kwana, kwana nawa muke da shi? Kwana nawa ne? Eh, wanne da wanne? Shikenan yaro ya iya. Na ji wani a baya ya ce wai huɗu. Haka yake, kwana biyu ne a duniya. In kuma akwai na uku ku bani dan Allah. Daga dama sai hagu. In ka je makarantar koyar da tukin mota, cikin tambayoyin da za a yi maka, kwana nawa ne akan hanya? Sai ka tsaya ka shiru, sai suna da yawa, a ce to tsaya can. Kwana biyu ce. To wannan ba sirat ba ne jama'a. An gane? Shi as-siratu shine at-tariqul wasi'u al-mustaqim. In an ce al-mustaqim, wanda ya tafi straight, ba kwana, babu kuma hawa da sauka. Kaga akwai daɗin bi, akwai kuma sauƙi kenan. Haka shari'ar Allah take. Mun gane jama'a? Sassauka ce ƙwarai da gaske. Domin babu wani aiki na ibada da Allah ya dora wa bayi wanda idan suka yi zai galabaitar da su mafiya yawansu. A'a, mafiya yawa za su iya jurewa, sai dai kowa gwargwadon yanayin lafiyarsa da kuma yanayin da ya tsinci kansa a ciki, gwargwadon yadda zai sha wahala. Kamar azumi ɗin nan, mutum mai lafiya bai da matsala, azumi zai gagare shi? Eh, to haka shari'ar Allah take. Duk abin da aka ce na Allah ne, na shari'a ne, zaka same shi yana da sauƙin da za a iya yi, sai dai kuma idan mutum ya yi ƙasa saboda shedan, Ya ci galaba a kansa, ya sa mishi nawa da kasala. Wasu haka ne, za sa musu nawa da kasala, abinda za su iya yi na ibada su ƙi. Haka ne, wani yana shan ruwa sai ya ji shi tarawihin nan ma ba zai iya ba. Don Allah, za a iya ko ba za a iya ba? Eh, za a iya, tunda mafiya yawan mutane suna yi, har ƙananan yara, kuma azumin suka yi. Ya kamata kai a matsayinka na babba ka fi su juriya, ko? To, na? In an ci da yawa ba a iya yawa ko? Yanzu akwai masu da yawa ɗin kuma ko? Eh? Ikon Allah, sun ji daɗinsu. Ban sani ba daɗinsu suka ji ko yaya ne? Sai a sha ruwa ka iya cin abinci? Waye da an sha ruwa nan yake lodi? Na? Eh? Sai na yi haka da gasken gaske in iya cin kosai guda uku da in kurɓi kunu kafin tarawihi. Dan dai ka ci dabino ɗaya, biyu, uku, ka sha ruwa, wannan ai yayi. Eh? Akwai sauran magana ba? Allah ka datar da mu. To, addinin Allah dai mai sauƙi ne jama'a. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki miƙaƙe. To hadha, wannan shine a larabci ake kiransa ismul ishara. To wannan ismul ishara, wannan me ake nuna aka ce wannan? An gane? Me ake nunawa da aka ce hadha? Eh? A'a, bayanin da aka yi a baya. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, ku riƙe wannan. A'a, ba shi ba ma, kafin shi. Fattaqullaha wa ati'un, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Idan ka riƙe wannan shine siratun mustaqim. An gane? Tsoron Allah, yin da'a ga manzon Allah, sannan gamsuwa da sakankancewa Allah shine ubangijin kowa, kuma shi ya cancanci a bauta masa kuma a bi shi wurin bauta. Wanda ya wannan to shine wanda yake kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. To a baya mun ce malaman luga ko malaman tafsiri sun ce as-sirat shine at-tariqul wasi'u al-mustaqim. To me yasa Allah ya ce siratun kuma ya ce mustaqimun? Ai siratun dama akwai istiqama a ciki. An gani? An ce sirat ana nufin faffadar hanya kuma miƙaƙƙiya. To an ce wannan faffadar hanya ce miƙaƙƙiya kuma miƙaƙƙiya. Haka ne? Eh? Haka ne. To wannan miƙaƙƙiyar ta biyu da aka kawo, me ake nufi? Eh? Ta'akidi ne na wancan na farkon. An gane? Ka ai na ga wasu maza, maza ne. Me kake nufi? Wato duk abin da ake gani na sifar namiji jajirtacce jarumi sun cika. To duk abin da ake nema na faɗi da miƙewa sambal da sauƙin bi, wannan hanyar ta cika. In dai ka bi Allah da taƙawa, kar zan mai yi masa da'a, sannan kuma ka riƙe shi a matsayin abin bauta kuma shi kake bautawa, to baka da sauran damuwa. An gane jama'a? Allah ya azurta mu da bin tafarki wanda yake miƙaƙƙe. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai fa'idoji da Malam Usaimin ya fitar. Fa'ida ta farko a gurguje, za mun ji cewa Annabi Isa alaihi salam shi ma da ya zo, ya zo da abin da yake gasgata attaura a ciki. An gane? Dan ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Abu na biyu, ashe akwai annasku baina shara'i.
Ana canza wasu dokoki da wasu hukunce-hukunce a shari'o'i da Allah yake saukarwa. Haka ne? Kun ga a shari'ar Annabi Musa, ba Yahudawa ba sa cin raƙumi, ba sa cin jimina, an gane? Mun gane jama'a? Ba sa cin kitse, sai dai wanda yake haɗe da ƙashin baya, ko yake haɗe da kayan ciki, ko kuma ya cakuɗa da wani ƙashin. In ba haka ba, ba sa ci. An gane? Kayan daɗi wanda aka halasta musu a baya, a zamanin da Annabi Musa ya zo, duka an haramta. Wa alal ladina ay fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Da halas ne, amma aka haramta zuwan Annabi Musa. An yi nasku ko ba a yi ba? Sannan zuwan Annabi Isa ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. An yi nasku ko ba a yi ba? An sake shafe wasu hukunce-hukuncen da wasu hukunce-hukuncen. Abinda ake ce ma nasku shine kau da hukunci a maye gurbinsa da wani hukunci ɗin kamansa ko kuma wanda ya fi shi, ya fi shi sauƙi, ya fi shi rangwame da sassauci, ko ya fi shi lada. An gane jama'a? Wannan shine nasku. To a wannan ayar ta tabbatar mana nasku a cikin shari'o'i akwai shi, ba kamar yadda su Yahudawa suke karyatawa ba, suka ce wayan aka ce an yi nasku to an danganta Allah maɗaukakin sarki zuwa ga gazawa da aibi. Domin idan da yau aka saukar da hukunci kaza a addinin annabi ne, shikenan kuma annabi ne ya zo gobe sai ce wancan ɗin yanzu Allah ya canza ya kawo wani, kenan na jiya Allah kuskure yayi. A ku Yahudawa, har ku za ku gaya ma wani girmama Allah, danganta aibi zuwa ga Allah, waye kai ku? Su ne fa suka ce yadullahi maghlula, su ne fa suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, suka ce Allah marwaci ne, hannun Allah marwacin hannu ne, suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. Suka zo suka ce Allah ya yi aiki ya gaji na tsawon kwana 6, don haka ran Asabar ya yi hutu, ya huta. Duk sun yi ma Allah wannan ƙagen. Annabi Musa ma ba su ƙyale shi ba, suka ce gwaiwa ce da shi. Ba abin da ba sa yi na rashin mutunci, amma yanzu da yake ya zo masan zuciyarsu, sun zo suna cewa wai ba nasfa addini, to akwai shi. Wannan ayar kuma ta tabbatar da wannan. An gane? Fa'ida ta uku, halascin danganta hukunci zuwa ga wanda ya isar da hukuncin. Ba shi ya yanke hukuncin ba, amma shi aka ba saƙon hukuncin ya zo ya sanar. In aka ce shi ya yi hukuncin, ba a yi laifi ba. Wannan ayar na tabbatar mana da wannan. Shin halasta wani ɓangare na abin da aka haramta wa Banu Isra'ila a baya, gashi mun zo wurin malam. Halastawan na Annabi Isa ne ko na Allah ne? Amma kuma ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, na zo in halasta muku wani ɓangare na abin da aka haramta muku a baya. Duk da cewa shi kuma ɗan saƙo ne, aiko shi Allah ya yi. Mun gane jama'a? An gane kuwa? Ko ba gane ba? Abinda hakan yake nufi, za a aiko ka ka kawo saƙo. Idan ka kawo, in ka kai saƙon, wanda ka ba saƙon ya ce ai wane ne ya kawo mun saƙo, sai ya ambaci wanda ya kawo ba wanda ya aiko shi ba. Ya yi daidai ko ya yi kuskure? Eh, ya yi daidai, ba laifi ba, kuskure ba ne, daidai ne. Idan kuma an nemi ƙarin bayani ne sai ce amma daga wurin wane ne asalin saƙon. In kuma ba a nemi ƙarin bayani ba ba, eh, shi kenan. Wanda aka ba ya kawo maka shi ma za ka yi mai godiya ko kuwa shi ɗan saƙo ne ba za ka gode mishi ba? Eh, Yana da daman da in aka ba shi saƙon ya kawo maka zai yi haka. Kai kayi kudu, shi kuma ya arewa. Ko? Amma ya tattaro ya kawo maka, ai ka yi mai godiya. Har da tukuici, ƙwarai da gaske, har da tukuici. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan yana isar mana da wannan saƙon. Ko Alƙur'ani mai girma, wani lokaci Allah ya danganta shi zuwa ga kansa. Wani lokaci Allah maɗaukakin sarki ya danganta shi zuwa ga mala'ika Jibrilu. Wani lokaci ya danganta shi zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan Allah ya danganta shi zuwa gare shi, wa in ahadun minal mushrikina tajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Kalam Allah, Alqur'ani ake magana. Kaga zancen Allah kai tsaye, Allah ya ce zancen sa ne. Anan ya jingina zancen zuwa gawa, zuwa ga kansa. Me saboda me? Shine me Qur'anin sifarsa ce. An gane? A wani wurin kuma Allah ya danganta Alƙur'anin zuwa ga mala'ika Jibrilu. An gane? Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Duwaye da wannan sifofin? Mala'ika Jibrilu ne. Kuma da aka ce innahu laqawlu rasulin karim, hu wannan zamiri din yana komawa zuwa ga me? Zuwa ga Alqur'ani. Innahu, shi Alqur'ani, laqawlu rasulin karim, zancen wani manzo ne dan aike mai daraja, zi quwwatin, mai ƙarfin gaske, inda zil arshi makin, mai cikakken matsayi a wurin Allah ma abocin al'arshi, muta'in samma, wanda ake masa biyayya a sama a can, amin, kuma amintaccen Allah. Waye wannan? Malaika Jibrilu ne. Allah ya ce Alqur'ani innahu laqawlu rasul. Me yasa aka ce? Domin shine ya isar da saƙon zuwa ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka aka danganta masa Alqur'ani zuwa gare shi. An gane? Sannan kuma har wa yau Allah madaukakin sarki ya jingina Alƙur'anin zuwa ga wane? Zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Alƙur'anin nan zance ne na wannan manzo, na wani manzo mai daraja. Wancan manzo mai daraja zi quwwatin inda zil arshi makin, waye? Wannan kuma mai daraja, la qawlu rasulin karimin wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba zancen mawaki ba ne. Wa ake kore mawaka? Ashe zancen na Annabi ne, ana danganta Alqur'ani zuwa gare shi. Shi kuma me yasa aka danganta zuwa gare shi? Saboda shi aka kawo ma, kuma shi ya ɗauki gabari na isar da saƙon. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bari mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, insha Allah sai mu tashi daga fa'ida ta nawa? Ta huɗu, insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ne, ba ni ikon gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin, akramakallah. Assalamu alaikum. Awon lafiya. Ya ibada?